Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan channel namu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To ‘yan uwa, insha Allahu sirri zan bamu na buɗe harkoki wanda insha Allahu in dai ka riƙe shi, to in Allah ya yarda za ka ringa ganin buɗi akai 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 insha Allahu. Sannan ‘yan uwa, ya kamata a ce mutum ya koyi ilimi na bugu, bugun siɗira, wanda wallahi akwai laƙaninnikan shi masu kyau. To amma ganin cewa ‘yan uwa ba iya shi suka yi ba, wallahi wani laƙanin shi yasa kawai ba na sako shi. To yana da kyau a ce ɗan uwa ka yi ƙoƙari ka koyi wannan karatu na bugu. Na bugun siɗira wanda kawai dai sai dai mutum in ya iya ya yi shi ya ga fa'idar shi. Mutane, ‘yan uwa almajirai, kawai mun tsaya mun riƙe iya ramli kawai, kowa da kowa ka taɓa ya iya ramli amma bai iya bugun siɗira ba. To wallahi ‘yan uwa, ina kwaɗaita mana duk yadda za ka yi ka yi ƙoƙari ka koyi wannan ilimi. Saboda malam, a matsayinka na kai ko ba almajiri ba, za ka yi wa kanka ayyuka na dafa'i da jalabi, janyo arziki. Za ka yi wa kanka. To amma kawai mutum sai ya zauna iya ramli kawai ya iya. Wannan gaskiya ina Allah. To malam, in ka tashi za ka yi wannan sirri bayan sallar magariba ake yin shi. Duk bayan sallar magariba za ka karanta Fatiha ƙafa 41. Amma duk ƙafa ɗaya za ka karanta wannan baiti shine: Ilahi ilmuka kafin anis su'ali ikfini bi haƙƙil fatihati su'alan wa karamuka kafin anil maƙali akrimni bi haƙƙil fatihati maƙalan wa hassal ma fi damiri. Ka ji baitin? Ilahi ilmuka kafin anis su'ali ikfini bi haƙƙil fatihati su'alan wa karamuka kafin anil maƙali akrimni bi haƙƙil fatihati maƙalan wa hassal ma fi damiri. ‘Yan uwa, a riƙe ƙoƙari a riƙe baitin wannan baiti, wannan sirri jarraba shi nake yi shi yasa na sake shi. Sirri ne mai kyau na buɗe hanyoyin ƙofofin arziki. Ƙwarai kuwa, in dai misali mu ce lafiyarka ƙalau ba irin ka san akwai inda za ka samu sai su ringa ayyuka shiru inda ka san an shuka dusa ba mustajaba. Allah shi ya ce ud'uni astajib lakum, ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ya ce in dai ka roƙe shi zai amsa ma. To sai ka ga kai kuma kana ta addu'a, kana ta addu'a shiru. To me dalili? Wani za ka samu jefe jefen mutane ne suka mai yawa. Wani za ka samu saɓo yake aikatawa tsakanin shi da Allah. Wani za ka samu shaiɗanu ne. To gaskiya ya kamata mu ringa binciken kanmu. Eh, mu ringa binciken kanmu saboda tauraron ɗan adam yana iya disashewa. Yana iya disashewa kai kuma ba tare da ka sani ba kai ta fafutuka, kai ta fafutuka. Duk abin da ka taɓa ka ga ya lalace, komai ka taɓa ka ga ka koma baya. To me kake yi wa kanka na tanadin wannan? Me kake yi wa kanka? Ya kamata a ce a duk wata a ce ka binciki kanka, ka ga meye a jikinka, me yake damunka, me ya shigo, me ya fita. Idan kuma ka san ba za ka ringa yin bincike ba, to ka nemi wani aiki na ibɗali da ko dafa'i wanda akai akai koyaushe kana yi wa kanka. In dai ka san ba za ka yi bincike ba. Amma muddin za ka zauna kara zube, wani ko ba a ma asiri ba idon mutane sai ya kama ka. To kun gani? Saboda haka ‘yan uwa, a yi ƙoƙari aƙalla a duk wata ka samu aiki da za ka ringa yi ko kuma bincike a karan kanka. Ko da yake aiki fa in ka ce sai ka kai wata ma za ka yi shi, wallahi mutum yana ruwa. Sai wata za ka yi dafa'i tabɗi. Ai tuni za a gama da kai ai. Tuni za a gama da kai. Saboda haka a ringa ƙoƙari. Shi yasa za ka ga wani sai ka ga yawan ba a yawan cika mai alƙawari, shi ma ba banza ba ne wannan. Ba banza yake faruwa da mutum ba.
Sai a yi ma alƙawari za a baka abin alkhairi, sai ka ga an karya shi. Ba a banza ba ne. Ka tsaya ka binciki kanka, meye yake damunka, ina ka sa gaba. Sana'a daga ka fara sai ka ga komai ya lalace. In ka taɓa wancan ka ga ya lalace, in ka taɓa wancan ka ga ya lalace. Mu tsaya mu duba wa kanmu, mu duba rayuwarmu mu ga me yake faruwa da mu. Ka gani tauraron ɗan adam yana iya rufewa. Ka ga koyaushe rashin lafiya, maƙiya sun yi yawa. To gaskiya dai a tashi tsaye. In sha Allahu za mu ci gaba da kawo irin abubuwa na wanda zai taimakawa mutum in sha Allahu wajen karya sihirin mutane a jikin shi. In sha Allahu dafa'i, jalabi, dama waɗannan biyun su ne abin nema, kuma in sha Allahu mun kawo su, kuma in sha Allahu za mu ci gaba da kawo su in sha Allahu. To ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan dai kana so to duk abin da muka ɗora ka same shi, to kar ka manta ka danna subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, za ka ga sun tambaye ka, sai ka danna all, saboda duk in mun ɗora to za ka gan shi. Kana buɗe data zai zo wayarka. In sha Allahu ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum.